G-Fresh ya gaggaya wa Mahmud Nagudu baƙaƙen maganganu a hirar Ali Jita. An yi raga-raga da Soja Boy kan yi wa su Ali Jita rashin kunya. Labari da ɗumi-ɗumi, Mahmud Nagudu ya ga ta kansa inda ya faɗa hannun Kano State Material. Mahmud Nagudu dai ya yi ƙoƙarin ya ja ra'ayin Soja Boy ya daina waƙoƙin baɗala, amma Soja Boy ya ƙeƙashe ƙasa ya ce daga shi har Mahmud ɗin har Alin duka tafiyarsu ɗaya ne, haramun suke, kuma kowa ya san waƙa haramun ne. To wanda daga bisani kuma G-Fresh Kano State Material ya ci gaba da gwagwarmaya, inda ya ci gaba da bankaɗo su abubuwa, sannan kuma ya yi wa Mahmud Nagudu baƙaƙen maganganu kan cewa in zai koma malamin Islamiyya to ya koma, amma kuma ko sisi ba zai samu ba, sai dai ma tsiya ta kashe shi. Wanda haka ne fa yi wa masoyan Mahmud Nagudu zafi suka fara martani. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Haka kawai kana waƙa kawai kana sana'ar waƙa ka, waƙa ka ta karɓe ka, ka ce za ka koma malamin Islamiyya. To wallahi kuɗin Laraba yanzu iyaye ba sa iya biyan kuɗin Laraba. Eh, yara biyu ₦70, eh, di yaro ɗaya ₦35 biyar, amma fa saboda tsabagen bugun talaucin da yake dukan mutanenmu na arewa, to ba sa iya biya. Amma haka kawai Mahmud Nagudu ya tashi daga bacci wai ya koma malamin Islamiyya. Haka kawai ya iya waƙa kuma kana ganin Duwai su Yaya Jita, su Ali Jita, they are doing well. Ali Jita zakin waƙa, they are doing well. Ka saka filinka a kasuwa na miliyan 150, dan bura uba, yanzu nan yayi Ali Jita ya biya kuɗin. Wannan shine. Amma Mahmud Nagudu, kai kana malamin Islamiyya, ai yunwa ce ta kashe ka. Ai yunwa ce ta kashe ka a arewacin ƙasar nan. Wanda yaro zaka tsaya kana biya wa karatu ba ɗanka ba? Kai, na rantse da Allah, Mahmud Nagudu, ka dawo waƙar ka. Kuma interview ɗin nan da kuka interview da muke cewa mu Turawa interview that you have done between you and Soldier Boy, I want to know from the comment section that who done it perfect, who done it perfect. I want to know the answer from the comment sections. Ina son san who done it perfect. Ku gane Turanci na, ku zai ku ce wai perfect. Who done it? Who do am perfect? Waye cinye interview din? Ina so in san tsakanin su, su biyu sun tara wa Soja Boy da Yaya Jita da Mahmud Nagudu. Dan Allah ya nawa ku kalli yadin Mahmud Nagudu, kun san bai da kuɗi, kun san bai da kuɗi. Ya zai ka ce wai you want to survive with wai kuɗin Laraba, kuɗin Laraba, wai malamin Islamiyya? Me faru? Me faru? Mun haɗu da kai tun shekara 3, na gaya maka baka ji ba har yanzu. Ko ka iya komawa ka koma studio ba. Mahmud Nagudu, ni da kai nake gaya maka wannan. Hayya hayya.
Kai, Garba ya ƙara aure. Garba ya ƙara. Ah, za mu je dai Garba. Garba. Da ko mu je dai Garba. Garba. Shugaban yan kwalta. Garba. Sarkin yan kwalta. Garba. Ga gwamnan yan kwalta. Kai ne hakimin yan kwalta. Ga wazirin yan kwalta. Garba. Sardaunan yan kwalta. Garba. Garba, ka san kwalta. Garba. Ka san daɗin kwalta. Garba. Shugaban yan kwalta, Garba ya ƙara aure. Garba ya ƙara aure. Ko kaɗan laifin Garba ni ban gani ba, laifin yana kan masu ɗaura mishi aure. Garba ya ƙara. Sun san da ya daki Umaru zai waje da ita, sun sani sun take sun ƙara mishi aure. Garba ya ƙara. Ni dai farin ciki na ta yashi cikin wanga aure na shi, za mu zo dina mu ci mu ƙoshi. Auren wata 6 na bashi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi ragarga da Soja Boy kan yi wasu Ali Jita rashin kunya. Soja Boy dai ya ga ta kanshi, wannan hira bata zame masa alheri ba. Ganin yadda wasu ke ganin cewa Soja Boy fa baɗalansa yake kawai a waƙoƙi, yana aikata abubuwan da ba su dace ba. To a halin yanzu dai wasu na ganin cewa akwai matsala. Ganin yadda Soja Boy ɗin baya girmama na gaba. Ya yi wa Mahmud Nagudu da kuma Ali Jitan rashin kunya da wasu sauran abubuwa wanda mutane da dama suka ce to lalle Soja Boy wuyansa ya riƙa. To wanda haka ne fa saka wani ɗan masana'antar TikTok ya fito inda ya caccaki Soja Boy ɗin, ya ce su bar shi, duniya za ta gaya masa gaskiya. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato jama'a, yanzu nan na gama kallon wannan hirar ta Ali Jita da Mahmud Nagudu da kuma Soja Boy.
Inda gaba ɗaya na ga tunanin Soja Boy ya tafi wani waje daban. Soja Boy, bari mu gaya ma gaskiya. Da wannan tunanin na cikin ƙwaƙwalwarka, ba inda za ka je a harkar waƙa. In har a harkar waƙa wannan tunanin za ka ɗaura a kanka, to wallahi ba inda za ka je. In dai har tunaninka yana baka wai kana kallon irin su Wizkid, su Davido, su Burna Boy, wai su kake kallo, kana so kai reaching inda suka kai, to ba za ka taɓa kaiwa ba. Ka san me yasa na ce ma ba za ka taɓa kaiwa ba? Saboda layinka ba iri ɗaya ba ne da su. Kai ɗan arewa ne, su kuma 'yan kudu ne. Da Burna Boy, da Wizkid, da Davido wa'anda kake kafa misali da su, gaba ɗayansu sun ɗaukaka ne ta silar taimakon 'yan uwansu Yarbawa. 'Yan uwansu Yarbawa su ne da taimakonsu da taimakon Ubangiji suka je inda suke a yanzu. Kai kuma tunaninka ya za a yi ka je inda suka je? Kai kuma ba Bayarbe ba ne, ɗan arewa ne. To me ya kamata kai? Sai kai abin da 'yan arewan za su cinciɓa ka su kai ka inda wa'ancan suka je. Yarbawa dai ba za su tura ka ba. Dole in kana so ka je inda Davido ya je, ko inda Wizkid ya je, ko inda Burna Boy ya je, dole sai da 'yan arewa za ka je. Domin 'yan arewa su suke kallon abubuwan da kake yi. Su kuma su Burna Boy da suka je inda suka je, suna yin wani abu ne wanda bai saba wa al'adar Yarbawa ba. Wanda su Yarbawa suna ganin wannan ba komai ba ne, shi yasa suka cinciɓa su suka je har inda suka je. Su kuma al'ummar arewacin Najeriya, Hausawa, wannan abin da kake yi ya saba wa al'ada kuma ya saba addini. Ka dinga kallon arewa, arewa muna girmama addini fiye da komai. To irin abubuwan da kake yi, wallahi ba inda za ka je, tunda dai 'yan arewa kake wa kuma 'yan arewa za su kalla. Tunanin kawai ka samu views miliyan 1, miliyan 1 da dubu 900, miliyan 1, wai kana ganin za ka je inda su Wizkid da Davido suka je, ba ka da kai sai na ɗaukar kaya, Malam Soja Boy. Soja Boy, tunanin ka ya dawo kanka. Bari in baka misali da waƙoƙinka. Ya a baya kana wasu waƙoƙi a baya, wasu waƙoƙi wai shashafa mata, shashafa mata. Wannan waƙoƙin mutane ba sa ji, ba sa sauraro, waƙoƙin ba sa wuce TikTok. A TikTok suka yi forming, a TikTok suka daina. TikTok, Instagram da sauran platform, a nan suka yi tashen su, a nan suka daina. Kuma yin tashen waƙa a TikTok ko a media ba ita bace take nuna kasanu. Mutane su ringa sauraron waƙarka a waje, mutanen da ya zamana ba sa media suna jin waƙoƙinka, a nan ne fa ka zama celebrity, oga. Soja Boy, irin wannan waƙoƙin da kake na shashafa mata, wallahi tallahi ba wanda zai saurare su a waje. Babu wani yaro da zai ɗauko MP ya sa waƙar a gidansu ya saurara. Babu wani mai downloading da zai playing waƙar ka, wannan waƙar ya ce zai saurare ta a cikin unguwa. A'a. Yawan jin waƙoƙi a waje, ba wai a social media ba, shi yake ɗaga mutum. Bari in baka misali da yanzu wasu waƙoƙi da ka fara wanda kake mixing da mata, muryar mace da muryarka. Kaga wa'annan waƙoƙin ka ɗau hanya ne na gyara waƙarka. Wa'annan waƙoƙin ana sauraron su. Har masu tallan Mai Nasara suna playing wannan waƙoƙin saboda me? Saboda ba kalma ta banza a ciki. Su 'yan arewa duk waƙar da aka ce akwai wata kalma ta banza wacce za ta zub da mutunci ko a kalle ka ba daraja, ba sa iya sauraron ta. Kullum kallon Wizkid kake da Davido. Ko Wizkid da Davido da kake ji suna da muryar faɗa a ji. Misali, ka ba da misali da EndSARS da aka yi. EndSARS da aka yi, zanga-zanga da aka yi, su Wizkid da su Davido magoya baya suka samu. Ba wai su suka yi sanadiyar kawo, al'umma ne. Jajirtaccen al'umma aka samu, su suka kawo maganar EndSARS, ba Wizkid da Davido ba. Wizkid da Davido kawai sun yi support ɗin abun ne. Sun fito sun yi raising kwali kuma suka koma, suka ban mutane suka ci gaba. Al'umma ne suka yi, ba Wizkid da Davido ba. Don haka in kana so ka yi achieving abin da Wizkid, Davido, Burna Boy suka ci, dole sai ka yi abin da mutanen arewa suke so, abin da mutanen arewa za su saurara, abin da mutanen arewa za su kalla kuma su yaba. Wallahi shi kaɗai ce hanyar da za ka yi zama irin wancan. Soja Boy, in kana tunanin wai kai ka zama celebrity na kana wani proud, wallahi ba inda ka je. Wallahi Soja Boy, ba inda ka je, ba wanda ya san ka.
A arewacin Najeriya, Soja Boy, wanda suke TikTok ne kawai, wanda suke TikTok, Instagram, su ne suka san ka. Amma wallahi in ka cire wannan, ba wanda ya san ka. Kuma wata rana zan gwada yin wani abu, zan bi cikin unguwanni, mutanen da ba sa media, in ringa tambaye su waye wannan. Za ka sha mamaki. Waye san ka? Ina ka je? Ka tsaya kai abin da mutanen arewa za su kalla, ba wai ka ringa comparing da wasu mutane can wanda mutanen su suke ba su support ba. Mu ba ma baka support, don haka ba inda zaka je. Da support din mu zaka je inda kake son zuwa. Soja Boy, ka canza tunani. Allah samu dace.